Gashi ana zargin ka da cewa kana murya Adam A Zango akan cewa a'a, ba wanda zai duke ka. Kana murya Adam A Zango da sunan kai ne shi, ya kake yi kuma ya labarin yake?
Eh to, ni alhamdulillah, ni direba ne farko, kuma sunana Ibrahim Umar, ina zaune a garin Rigasa. Shekara 3 kenan. Mata da maza suna kira na a matsayin Adam A Zango. Tun ina ce musu ba ni bane, suna amsa suna cewa ni ne, ko ba ka bane. So akwai wani abokina ana ce mai Anas Mai Tashi. So shi ne yake ce min, nake ce mai shi wata yarinya fa ta yi takakka ta ce za ta zo gurina. Ni kuma gaskiya ba wanda take nema ba ne. Shi ne yake ce min banza kai, ai hotel za a je a kama mata. Idan an yi amfani da ita sai a ce ya yi tafiya da sauransu. Kaji kawai abin da ya sa. Amma wallahi tun da nake a rayuwata ban taɓa an san wani naira ɗaya ba, saboda ni ina da sana'ata. Tsakani da Allah ban taɓa an san wani daidai da naira ɗaya ba. Wallahi wallahi. Kuma ni da ake zargin cewa ina an san mutane kuɗi. Yarinya take zargin na an san mata kuɗi. Dan Allah dan Annabi ta tsaya a natsar da ita, ta yi mun adalci a matsayinta na mace, ta mun adalci akan abin da take zargina akai, ko ba ka bane, ta mun adalci, ko ba ka bane, kar ta faɗi son zuciya a matsayin in ni na an san mata kuɗi. Amma wallahi in ban da wannan abun, ni na taɓa an san wani daidai da naira ɗaya, Allah ya ƙona ni a wutan jahannama.
To amma abin da ke so in tambaye ka, ka ce menene sunanka?
Ibrahim Umar.
To saboda me kake ansa Adam A Zango?
Abin da yasa nake amsa Adam A Zango, na yi haka ne bisa ni ma masoyin shi, ko ba ka bane, amma ba wai a matsayin kiyayya ko wani abu makamantansa ba, ko ba ka bane. Saboda duk wanda ya san Adam ya san ya iya rawa kuma yana da masoya wayanda ba za su irgu ba a faɗin duniyar nan.
Amma kai ka taɓa haɗuwa da Adam A Zango?
Ni? Eh to, na taɓa ganin shi amma a wuri biyu.
A da ina?
Auren da ya fara yi a nan Kawo. Na haɗu da shi a wurin. Na farko kenan, sannan na biyu na haɗu da shi a bikin Umar M Sharif na auren shi.
Amma ya san ka?
Gaskiya bai san da ba.
To amma to abin na farko, ta yaya ma haka hankalinka ya jawo kake murya Adam A Zango? Yanzu za ka iya kwatanta mana?
Eh to, ni dai tsakani da Allah, yadda nake murya ta haka nake. Hello, salamu alaikum, da wa nake magana? Ka ji yadda nake murya ta, amma bana yin wani murya face nan wannan, wallahi tallahi.
To amma to kai
Dan yanzu in za a kunna wayana, ina zuwa, dan ni yanzu in za a kunna wayana, in aka kira zan iya receiving kaji. Ko ba ka bane, amma wallahi ni ba a matsayin waya.
To amma kai ka tabbatar da cewa kai ba Adam A Zango bane. To an yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, kai baka taɓa tunanin cewa ka gaya wa mutane gaskiya kai ba Adam A Zango bane?
Wallahi malam, ai na gaya ma tun farko.
To amma to ta yaya lambobinka suka yawo a matsayin Adam A Zango?
Ai kar ka manta, mace da kake ganin ta, in waccan ta zo sai ta ba waccan, waccan ta ba waccan, wancan ta ba waccan, haka har lamba na ya tafi.
Amma ka taɓa amfani da mata a matsayin sunan Adam A Zango?
Na yi.
To amma idan suka zo suka ga ba kai bane Adam A Zango, me kake ce musu?
Ai na gaya maka cewa ƙani.
Ai isa lokacin da kuke waya kai ne Adam A Zango. To idan suka zo suka ganka ba kai bane Adam A Zango, to ya kake kwashewa?
Ai ba ni nake tura, ca zan turo ƙanina. Akwai wani Anas Mai Tashi. Shi nake cewa zan turo shi a matsayin Rabiu. Yawwa, to ka ji abin da yake.
To idan kuka je can wajen da za ku kwanta da su ko hotel din, to idan ta ga ba kai bane Adam A Zango, to ya kake yi?
Sai mu ce mata to gaskiya yayi tafiya, ta yi haƙuri, bai da lokaci, in ya samu lokaci zai kira ta, ka ji yadda ake yi.
To idan ku ya kuma to idan bayan sun tafi din, su za su ci gaba da kiran ku ne?
Tabbas, dan yanzu ma hakan da za a kunna wayana za a kira ni, har ga Allah.
To amma to me kuke ce masu a matsayin ya dawo ko bai dawo ba?
Ma'ana kamar ya ai?
Ai a matsayin idan kuka yi amfani da su, kun ba su haƙuri cewa Adam A Zango su yi haƙuri zai yi tafiya sai ya dawo. To bayan sun koma gurin da suke zama, to idan suka ci gaba da kiran ku, me kuke ce musu?
Me muke ce musu fa? Kawai za mu gaisa ne a yi zumunci, wallahi tallahi.
Abin da nake magana akai, ai idan sun ƙara kiran ku kun ba su haƙuri Adam A Zango baya nan. To idan suka ƙara kiran ku a matsayin sun koma gidajensu ko garinsu, to me kuke ci gaba da ce musu, baya nan din ne ko koya?
A'a, ai da ni take waya.
Na'am.
Ko ba haka bane?
Sai ka ci gaba da ansa kai ne Adam A Zango din?
Ka gane, da ni take waya. Idan ta waya da ni, sai in ta ce min ka dawo ne, wani zubin in ban da abin nan ce mata gaskiya ban dawo ba, na yi tafiya.
A matsayin superstar.
Yawwa, ka ji abin da ke tafiya.
To yanzu ya ka ji gashi asirin ka ya tonu kuma gashi za a kai damƙa ka hannun hukuma.
To ni dai ina so duk abin da za a yi, dan Allah dan Annabi, bawan Allah nan ya duba mu, ko ba ka bane, dan mu gaskiya 'ya'yan talakawa ne ba.
To amma kuma ku duba shi ba na bata mashi suna?
Eh to, amma ai ya yafe mana duk abin a rayuwa. Mu mun riga mun san cewa Allah ma muna masa laifi, ko ba ka bane? Mu mun san mun ba wa Allah laifi ko mun amsa laifin mu, ko ba ka bane? Amma dan Allah dan Annabi a yi haƙuri, ko ba ka bane?
To amma an bayyana cewa ba ku kaɗai ne kuke wannan harka ba.
Tabbas, tabbas.
Kamar da wadawa ne kuke yi?
A'a, kamar da wada kuke yi. A'a, shikenan, shikenan, wannan this is